أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan musulmi, yau muna wato 2 ga watan Zulqa'ada shekara 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Mayu na shekara 2023 bayan miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma yau ma ci gaba ne da karatu a cikin wannan littafi da ake ce ma wato Masailul Jahiliya. Wanda ya wallafa wannan littafi shine Al'alamatu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sannan kuma wanda ya sharhi shine wato Sheikh Salih ibn Fawzan ibn Abdullah al-Fawzan. Shi wallafa shi ne wanda ya sharhin wannan littafi. Kuma kamar yadda aka sani, a jiya mun yi karatu ko mun yi bayanai masu gamsarwa game da wannan matsala da ake ciki na abin da ya shafi wato ayyuka irin na jahiliya. Yau ma cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da wannan karatu domin dacewa da abin da ya daidai da shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To za mu tashi ne yanzu aka cikin yarda Allah a shafi na 233 a cikin wannan littafi. Mala yake ce mana al-mas'alatu thalithatu wa thamanun, mas'ala ta 80 da wato uku, shine rukufuhum inda al-qubur, wato kenan lazimtan wurin kabari, su lazimci inda kabari yake, kamar irin yadda ake lazimtan wurare na ibada domin neman wato yardar Allah ta wajen lazimtan waɗannan wuraren, su ma sukan yi haka. Shi ne ittikhadul quburi a'yadan, su mayar da kaburbura su zame musu wuraren idi. Idan an ce idi, shine abin da yake maimaituwa kuma yake dawowa. Kuma idi, kamar yadda muka sani, akwai idi wanda ya shafi wuri, akwai idi wanda ya shafi lokaci. Idi wanda ya shafi wuri kamar idin Ramadan, kamar kuma idin layya, kaga wannan ya shafi lokaci, zamani. Idi wanda ya shafi bagire, wuri kenan, shine kamar ainihin wato wurin da ake haɗuwa kamar a shekara, ko kamar a mako, ko kamar a ainihin wato zagayawan wata, ana haɗuwa wannan wurin domin ibada. Wannan su ne abin kallo. Mana yake ce mana al'ayadu jam'u Eid. Idan an ce al'ayad, plural ne, amma guda ɗaya shine Eid. Wa huwa ma yatakarraru wa ya'ud, shine abin da yake maimaituwa kuma yake dawowa. Wa huwa yanqasimu ila qismayn, ya rabu zuwa gida biyu. Idun zamani, akwai idi na abin da ya shafi lokaci. Ka idu Ramadan, kamar idin da muke yi bayan ƙare azumin Ramadan, Idul Fitr kenan. Wa Idul Adha, da kuma idin.
Da muke yi ranar 10 ga wata, domin wannan yini ne da bayan an yi sallah, idan liman ya yanka, kowa zai tafi shi ma da ya yanka domin neman yarda Allah da yin wannan ibada. To sai kashi na biyu daga cikin idi, akwai idin makani. Idi ne wanda ya shafi wuri ba lokaci ba. Wa huwa al-makan alladhi yajtami'u fihi ko yujtama'u fihi ala madar sana. Su ne duk wuraren da ake haɗuwa a wurin, amma sai bayan shekara. Aw ala madarin usbu, ko a duk bayan mako, aw ala madarin shahr, ko a duk bayan wata. Yujtama'u fihi lil ibada, ana haɗuwa ne a wannan wurin kawai domin a yi ibada. Wannan biyu sallallahu alaihi wasallam ya kuma manzon Allah yana cewa, idan da amincin Allah tabbata a gare shi, la taj'alu qabri 'idan, kada ku mai da wato inda aka rufe ni, kabari na kenan, kada ku mai da shi idi. Ya'ani makanan da ijtima'i hawla, kada ku mai da shi wuri ne da za a zo a dinga yin dandazo ana haɗuwa a wurin. Wal wuqufu hawla, da kuma inda za a zo a lazimta ana nan an ki tafiya a tsaya. Wa taraddudu alayhi, da kuma inda kowa zai ta zuwa a je a dawo. Wa sallu alayya haythu kuntum, duk inda kuka kun salati, fa inna salatakum tablughuni, idan kun yi salati a gare ni, salati zai iske ni, cewa wani dan wani daga ƙasa kaza, daga jiha kaza, daga anguwa kaza, daga gida mai lamba kaza yayi salati a gare ka, manzon Allah, Allah zai sanar da shi haka. Kaga wannan shi. To falaysa lil salati ala rasul inda qabrihi khasiyya. Idan da mutum zai tashi saboda ya je aikin haji, ya kuma ziyarci mai ya tafi Madina, ya zama tun da ya zo Madina ya zo masallacin Annabi, ya je sallama ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kabarin Abubakar da Umar, da yin sallama a gare su. To idan ya ce zai tsaya a wannan wurin dan ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, wannan bai da wata falala, bai da wani fa'ida da aka keɓance na ana buƙata, ba buƙata haka. Bal salli alaihi fi ayi makanin fil mashriqi aw fil maghrib. Kai manzon Allah salati a kowane wuri ne, a gabacin duniya ko a yammacin duniya. Fi ayi makanin, a kowane wuri, salli ala rasul, kai manzon Allah salati. Wa yablughu zalika, a duk inda kake in ka manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam, wannan bayani zai kai gare shi, wannan salati da kai zai kai gare shi, ya isa. Wata kararu ziyaratihi, to yawan nanata, yawan maimaita ziyarar manzon Allah, wal julusu inda, da zama a nan inda kabarin yake, min ittikhadihi idan. Idan aka yi haka, to an mayar da masallacin manzon Allah ya zame kaman idi kenan, wanda kuma wa huwa yaqulu ila shirkin, aka mai da shi ya zame kaman idi, to abun zai dawo ko ya kai zuwa ga shirka. To fa ahlul jahiliya, waɗanda suke kan ibada wanda suke yin talaka ko suke yin ta bayan ga shari'a da suka sani suka aje suka bi son zuciya, Yahudu da Sara kenan da mushrikai da yan bid'a, yattakhiduna qubur as-salihin a'yadan, suna mai da kaburbura na salihan bayi wato wurin idi, wurin da za a dinga Nana ta ziyara a kuma zauna a daɗe wurin, sannan kuma a dinga yin wani abu na ibada a wurin. Yashmi'una haula, suna haɗuwa gefen wayannan wuraren kaburburan kenan. Waya kuna inda kuma suna lazimta wayannan kaburbura, kama huwa al'ana hasilun inda qabril badawi wa ghairi, kamar yadda haka ke faruwa a wajen kabarin wannan bawan Allah da ake ce ma albadawi da shi da wani shi. Yati zuwa masu ziyara na zuwa mishi min kulli makanin, daga kowane wuri, wa yajlisuna, su zauna, wa yanshibuna al-qiyam, har su dinga kafa tanti, wa yadhahuna dhaba'i, har a nemo shanu a yanka da awaki da tumaki da kora kuma, ma'ana a yi ta yanke yanke, wa yuqimuna, su ci gaba da zama a wannan wuri, al'ayyama, kwanaki masu yawa, inda kabarin badawi, a nan wajen kabarin shi wannan bawan Allah da ake shi badawi, aw ghairihi, ko wani shi. Wa hada, yin irin wannan, Min dinin jahiliya, yana daga cikin addinin masu yin bauta Allah da ka, ko mu ce masu yin bauta Allah da son zuciya, sun san ilimi amma suka ajiye ilimi, su ne Yahudawa da Kiristoci da kuma mushrikai. Wa idza kana qabru rasuli sallallahu alaihi wa sallam manhiyan an al-ijtima'i hawlahu wa taraddudi alaihi, to in kabarin wanda ya fi kowa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an hana a haɗu a wurin, an hana a dinga yawan je ka dawo, je ka ka dawo a wajen, yawan kai komo. To fa kaifa bi qabri ghairihi, ta yaya idan kabarin wani ne daga cikin bayan Allah? Domin duk wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ba a kwatanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya kabarin wani shi mai tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi? Malam yake ce mana bi anna hadha wasilatu min wasa'il shirk, domin wannan abubuwan da muka faɗi, yawan kai komo da haɗuwa da yin dandazo ko yin yanke-yanke ko aikata wani nau'i na ibada, wannan ya daga cikin wato tsari wanda zai kai ga mai aikata haka ya shirka a gaba. Walamma sala rajulun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin da wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa annahu nadara an yanhara iblan bi Buwana, yayi wa Allah alƙawari cewa zai soke raƙumi a wani wuri da ake ce ma Buwana, ismu mawdi'in, sunan wuri ne. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma wannan mutum, hal kana fiha wasanun min awsan al-jahiliyyati yu'bad? Wannan wuri da ake ce ma Buwana, akwai wani gunki daga cikin gumaka na jahiliya, ma'ana mushrikai, wanda a wannan wurin suke bauta wa wannan gunki? Qalu la, sai suka ce manzon Allah, a'a, babu wani gunki wanda ake bauta mishi a wannan wuri da ake ce ma Buwana. Qala, manzon Allah ya sake cewa, hal kana fiha ilmun min a'yadihim? To shin wuri ne da mushrikai suka kasance suna yin idi duk zagowar shekara ko mako ko wata, suna dandazo su tare a wurin, ko suna lazantar wurin, ko suna wani yanke-yanke ayyar shi ba ko da irin haɗuwa da ya shami kuna fi suke haɗuwa a wurin? Qalu la, ya ce babu wannan. Ƙala manzon Allah da ya ji haka sai ya ce, tunda duk waɗannan abin sun wofinta, sai wannan kuma wuri ya tsare daga waɗannan ayyuka, aufi bi nadrik, abin da kai na alwashi je ka cika, amma ka dama ka je ka cika. Sai ya ce mishi, to ga ka'ida ta shari'a, fa innahu la wafa'a li nadrin fi ma'asiyatillah. Idan mutum yayi alwashi na zai aikata wani abu na addini dan yayi kusa da Allah, to ba a cika wannan abu in dai sabon Allah ne, sai a bashi. Wala fi ma la yamliku Ibnu Adam, ba a ainihin cika alwashi ga abin da ɗan adam bai mallaka ba. Kawai mutum ya yi alkawarin wani abu mai yawa na dukiya cewa zai bayar saboda Allah, alhalin bai mallaka ba, kaga ba za a cika wannan alkawarin ba. Malam yake ce mana ashahid, abu lura a nan qawlu ce wanda manzon Allah ya yi, hal kana fiha eidun min a'yadihim, shin akwai wani idi daga cikin idoji na ainihin mushrikai da ake yi a wurin, shi yasa kai alwashi na za ka je ka yanka dabba? Ai idun makani, yana nufin idi na wuri. Fadalla ala annahu la yajuzu ittikhadhu makanin mukhassas lil ibada. Wannan sai ya nuna mana cewa baya halatta a riƙe wani wuri a keɓe domin kawai a dinga zuwa a ibada a wurin, illa ma khassasahu Allahu wa rasuluhu, sai abin da Allah ya keɓance shi da manzon shi na wuraren da za a dinga zuwa domin a yi ibada a wurin. Kalmasajid, kamar masallatai da Allah ya keɓance don a dinga zuwa ana yin sallah a kullum Da kuma ranar Juma'a, da kuma lokaci na Idi. Wa mashaa'iril hajj, amma mun sani wuraren da ake yin idi ba a cikin masallaci ba ne ba, a fili ne ake haɗuwa da sallar idi. Kaga an ware wuri ne musamman domin yin sallar idi. Wannan kaga bai saba ba, saboda ya yi daidai da shari'a, kamar masallatai ko. Wa mashaa'iril hajj, da kuma abubuwa wanda suka shafi aikin hajji, wato take na aikin hajji, wal umra, da kuma umara. Kaga wuri ne su da aka keɓance su, kamar a ce nan Muzdalifa ne, nan Arafa ne, nan ainihin maqamu Ibrahim ne, nan Safa da Marwa ne. Kaga da an keɓance su ne domin yin ibada, shari'a ce haka, kaga ban matsala. Wa ma adaha, amma wuraren da ba waɗannan ba, fal ardu kulluha sawa, ƙasa duk ɗaya ce, ba wacce ta wata. Inda za a ce wannan wuri ya ko wuri, su ne wayannan wuraren da kuka ji mun faɗi. Mai yanzu masallatai da wurare da abin ya shafi taken aikin haji, da masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Kudus. To idan ka cire dukkan wayannan wurare, to babu wani wurin da aka ce ya fi wani wuri, babu shi, duk ɗaya suke. Wa kama qala sallallahu alaihi wasallam, kuma kamar yadda manzon Allah ya ce, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Ita kasa an mayar min da ita ta zama masallaci, ko ina za a iya yin sallah, in dai ba wurin da ma'abocin shari'a ya ce ban da shi ba, kamar makwancin raƙumi, kamar bola, kamar mayanka, abatuwa. Mun gane ai ko? Kamar tsakiyar hanya wurin wucewa. Mun fahimta ai ko? Kamar makabarta. To waɗannan wuraren su ne ba za a yi sallah wurin su ba, amma ƙasa duk an sanya mu ita zai masallaci wanda wurin kuma ita mai tsarki ne, in dai ba wurin da aka sa da kasa ba. Wannan babu ya ƙare. Sai babu na gaba, mas'ala ta 84, shine taqarrubuhum ila Allah bi dhabhi 'inda al-qubur. Wai neman kusanci zuwa ga Allah da suke yi ta hanyar yin yanka a wurin kaburbura. Shine azabu inda al-qubur, yin yanka a wurin kaburbura. Kun san ana yin ko? Sai a ɗauki dabba daga cikin dabbobin ni'ima ko daga cikin wato tsuntsaye kamar kaji ko sauran ire-irensu, sai a je wurin kabarin wani daga cikin shehunnai waɗanda ake musu bauta, sai a je a yanka. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya yi umarni ya ce, fasalli li rabbika, idan za ka yi sallah ka yi domin neman yarda Allah, wanhar, kuma in za ka yanka dabba ko za ka soke dabba, ka yi haka domin neman yarda Allah, ya zama saboda Allah za ka yi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, kul, ka ce musu ya Rasulullah, innani hadani rabbi, ni ko Ubangiji na ya shirye da ni, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wacce take babu karkata tare da ita, hanya mai gaskiya. Dinan addini qiyaman, wanda yake tsaye, millata Ibrahim, tsarin addinin da Annabi Ibrahim ya kafa mu akai, na ainihin baranta daga dukkan abin da yake shirka da ma'abota shirka, da imani da Allah kadai. Wa ma kana min al-mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance cikin masu shirka ba. Kul, ka ce musu ya Rasulullahi, inna salati wa nusuki, sallata da ibada ta ta aikin haji, wan koko ibada ta ta zubda jini, wa ma haya da rayuwa ta, wa mati da mutuwa ta, lillahi rabbil alamin, ya tabbata ne ga Allah wanda yake ubangijin dukkan halittu, su ne talikai. To fa zabu ibadatu lillah, yin yanka ita ma ibada ce, ibada kuma ba a yi ga wani Allah. Idan an yi ga Allah kaɗai, mutum ya yi tauhidi, ya tsarkake zuciya. Idan ya yanka saboda wani Allah, dan wani Allah ya biya buƙata, to kaga a nan ya rabu da addini, ya koma wanda ba musulmi ba. Wa dhabhu inda al-qubur, yin yanka a wurin kaburbura, idan kana ta'ziman laha, idan an yi dan a girmama kabarin da wa'anda suke cikin kabarin, fa hada shirkun akbar, wannan shirka ce mai fitar da mutum daga addini. Wa idan kana ta'ziman lillahi, in ko yayi haka ne domin girmama Allah, abin da yake cikin zuciyar shi kenan. Walakin sai dai fa'alahu inda al-qabri, ya aikata hakan a wurin kabari, ya zunnu annahu mashru'un, yana da san cewa an shar'anta idan mutum zai yanka ya je wurin kabari yayi, ba hada bid'atu, wannan shine za mu ce a an zo da wani sabon abu a addini, wannan bid'a ce.
Wa wasilatu lil shirki, kuma bacin bid'a ce za ta iya kaiwa ga shirka, tsani ne mai kaiwa ga shirka. Fala yajuzu dhabhu inda al-qubur, baya halatta a yanka abin yanka a wurin kaburbura, hatta walau kana zabihu la ya'taqidu fil qubur, ko da ko mai yin yankan babu wani abu da ya kudurta ga kaburbura na cewa za su yi mishi. Wa inna ma yadhbahu lillahi, ya ce ne dan yayi yankan saboda Allah kadai. Wuri bai halatta ba. Li'annahu idza atada an-nasu dhabha ila al-qubur, domin idan aka bar mutane suka saba in za su yanka kan ma ba za su yi a gida ba, sai sun je kabari, sun je makabarta inda kabari yake sannan su yanka. Ala hada ila ibadatiha, abinda za a ci gaba da yi nan gaba shine a komo ana bauta ma kaburbura min duni llahi azza wa jalla, a bar wanda ya cancanta da amai bauta, wanda ya halicce mu da amai bauta. Wa kadhalika dhabhu lil jinni, haka nan yin yanka domin aljanu. Littiqa'i sharri, wa za a yi yankan ne dan a kuɓuta daga sharrin su. Za su ba da doka, in kuna son mu ƙyale ku zauna lafiya ku sun yanka nan ba baka akuya ko wani abu mai makamancin haka. Aw lil ilaji, ko domin a yi wani magani wanda suka ce sai an yankan za su kawo magani, ko in an yankan cutar da ta sami wannan bawan za a ga yayi sauƙi, da masu suka kama shi misali. To in aka saki aka yi fa hada shirkun billahi, gara a hakura a mutu da ayi. To ballantana ma idan aka hakura ba a yi ba saboda Allah, to kana kallo Allah zai karya wannan aljanin, Allah ya take shi. Babu abin da ya isa, aljanin banza mai aljani ya yi, babu abin da ya isa, ba zai iya komai ba. Ballantana ya raba ka ga addini. Akwai wayanda suna nan suna da matsala, za a ce ma in ta zo ta yi aure sai an sai kayan saki, in ba haka ba za su ce za su ga yadda za a yi ta auren, ko ba za su mutunta auren ba, ko za su tafi ta karya suke kura. Ku yi watsi da duk wani abu da suka faɗi, ku kama Allah, a yi jifa da laya, kada a yi duk wasu abubuwa, a yarda da Allah, a karanta Alƙur'ani, a bi sunnan manzon Allah, a dinga yin zikiri lokacin kwanciya, lokacin shiga bayi, lokacin fita gida, lokacin shiga gida, lokacin shiga masallaci, lokacin fitowa daga masallaci, zikiri da na safiya bayan asuba, da zikiri na yamma bayan la'asar, da zikiri na idan mutum zai yi tafiya, da in mutum zai sanya tufafi, in zai ci abinci, in ya yi sabon tufafi, in zai zauna, in ya tashi daga zama daga inda yake, duk a kiyaye waɗannan. Akwai littafi musamman da ake ce mai Hisnul Muslim, da zikiri in ana ruwan sama, da in ruwa ya ƙi samuwa, da zikiri duk da ake yi da cikin sallah. Wallahi idan kai wani aljanin konewa za su yi, ta yara su yi kusa da kai, duk konewa za su yi. A kiyaye abubuwan bid'a, a kiyaye abubuwan shirka, a kiyaye abubuwan kaba'ira. To aljannin wata fa'ida zai samu yana in duk wannan abubuwan bai samu ba a wurin, wace fa'ida bai zai sa ya zama da kai? Kai kenan kullum kiran Allah ya kace ce, kai kenan kullum kiran Allah, kai kenan kullum yin manzon Allah salati, kai kenan kullum cikin zikiri, kai kenan kullum cikin yin alheri. To me haka da aljanni? Aljanni zai yi zuwa ka ba shi ba kai ne da kura ka fi ƙarfin shi, ba kuma dan kowa ba, dan kana tare da Allah. Ai da ba mai ƙarfi shine wanda ke tare da Allah, Allah shi zai ba ƙarfi. Da zarar kana tare da Allah to kana da ƙarfi. Duk mutanen duniya su zama ko kai bayan da za su iya yi da kai, ba za su taɓa iya cutar da kai ba. Idan ka ga hasken wani abu ya same ka, to ka canza hanya ne, ka komo kana shagala ne, ka komo kana aikata ayyuka ne na laifi na kaba'ira, ka komo ka rabu da hanyar Allah, ba ka kula da yin sallah cikin jami'i, ba ka kula da abubuwa. Ni'ima ta wannan ibadar da Allah ke baka da ta sai ka jarabawa dan ka gane ka dawo kan daidai. Amma muddin ka tsare hanya ta alheri ta daidai, kamar yadda aka yi bayani, babu wani wanda zai iya da kai sai dai ido. Mun fahimta ko? Sai dai ido, babu wani abu da ake iyawa. Allah ya kare mu baki ɗaya. Malam ya ce mana amma zabhu lil akli, amma yin yanka domin a yanka a ci. Aw zabhu, ko yin yanka ne ikrami dhaifin, domin a girma bako. Wa yuzkaru alaihi ismullah, kuma lokacin da za a yanka dabban aka ambaci sunan Allah, ba da ba su bihi, mana ba laifi. Li'annahu min al'adat, domin wannan daga cikin al'ada ce kawai na a yanka. Allah ya hore ma dukiya ka dinga gyara miya, wannan al'ada ce, la min al'ibadat, ba cikin ibada ne ba wannan. Mun fahimta ko? Wa amma dhabhul udhiya, amma yanka naman layya, wa dhabhul aqiqa, da yanka nama ranar da Aka yi kwana 7 da haihuwa, bayan kwana 7 da haihuwa, wa dhabhu alladhi yuqsadu bihi al-ibada, da kuma yankan da aka yi wanda ana nufin ibada ne, hada ibadatu lillahi azza wa jalla. To wannan dukkan su da aka tana ambata ibada ce. Idan ranar idi yayi nan da babbar sallah kai yanka bayan yankan liman, ibada kai. Idan bayan an maka haihuwa sai da aka kwana 7 ka sayi dabba ka yanka, ibada kai. Idan wani dabba da ka saya ka ce za ka yanka ne saboda Allah, to wannan saboda Allah da ka ce shi ma ibada ne. To amma wala yuqru li makhluqin, ba a yin yanka dan saboda wani halitta, wani can wulakantacce ya ce wai sai ka yanka za ka samu zaman lafiya, sai ya sha jini za ka kuɓuta, kamar yadda ainihin dillalan sharri bokaye za su faɗi mutane da sauran ire-iren wannan abubuwan. Ba a yi wannan. Ta'ziman lahu, wai dan girmama shi wancan din, kamar yadda ake ba aljanu da'a din, ana ba kaskantattu da'a, a ƙyale wanda yake maɗaukaki da ya halicce mu. To wannan ya zama ta'zimu ibada, girmamawa ne na ibada aka yi wa wannan Allah, saboda haka ya zama shirka. Wala yubahu inda qabri makhluqin, ba a ɗaukar dabba a je a yanka a gurin kabarin wani mamaci, wurin wani taliki kai. Lianna hada yaqulu ila ibadati, domin a kwana a tashi wannan zai kai zuwa ga yi mai ibada. Mun fahimta ko? Ba wani aljanni ya sa ka, babu wani abu da ya faru sai ka ce kawai ni bari yau ni wurin kabari da ke so in je in yanka, ba za mu ce ka yi shirka ba, amma dai ka yi hankali, shekaru sun kusa su kai ka kabaru, don zuwa gaba za su ce to ai da amma za ka yanka ka dinga kiran sunan wani, ko wannan yankan ma ka kuɗin ce ka yi idan kabar abin da ke cikin kabar nan yadda da kai dan ya biya maka buƙata. To shi ne shirkar da ake tsoron mutum ya fada zuwa gare ta din. Allah ya kare mu. Shirka ta koyi cikin wannan al'umma, shi sa sai an yi takatsantsan, an nemi ilimi. Bayan abu na wato mas'ala ta 85 da mas'ala ta 86, ihtifazuhum, ƙoƙarin tsare wasu, bi atharin mu'azzamin, da gurabu na al-mu'azzamin, wayanda ake girmama su, na manyan mutane irin waliyai, shine at-tabarruk, neman albarka. Ana ɗaukan kaman a dinga ɗiban ƙasa ana shafawa a jiki, ko a dinga ainihin ɗiban wato in kaman abin da ya shafi wato ƙasa ana zuwa a jika a sha don neman albarka, ko wata riga ko wani tsumma da shi wanda ake girmamawa da yana sawa, da ya mutu yana raye sai aka ce ba za a raba gado ba, bari a ba wannan rigar za a dinga yankan ma mutane kyalle suna zuwa in cuta ta same su suna tsomawa su jika su sha su kuma shafa. To kaga duk wannan kenan dan wannan ko kuma da ci dole daga cikin abin nan ya ci daga cikin wannan tabarruk, neman albarka, bi asari mu'azzamin, da gurabu na waɗanda suke abin girmamawa. Sai kawo abin da yake kan gaba na wajen alheri, ya ce ka darin naduwa, kamar wannan wuri da ake ce ma darun naduwa, wuri ne da manzan Allah ya kasance sai da sahabbai suna shiga wurin a can farkon musulunci. Sai yanzu wasu su ce za su dinga wato su ma zuwa wannan wurin, domin wani dalili ne na ƙoƙarin karantar da mutane da yaɗa addini ya sa manzan Allah ya zauna wurin kafin musulunci da ya ƙarfi. To yanzu sai su ce za su zo su nemi albarka da wannan wurin, ko dai a nemi ƙasar wurin, ko a je a zauna wurin cewa za a samu albarka, kare yana daga ciki. Waftikharu man kanat tata yadihi bi dhalik, da kuma alfahari da wanda ya kasance ƙarƙashin hannun shi din da haka. Kama kila da Hakim ibn Hizam, kamar yadda aka ce ma Hakim ibn Hizam, aka ce bi'ta makramata Quraish, ka sai da abu mafi daraja na Qurayshawa. Fa qala, sai ce zahabatil makarim, duk wani abubuwa na kima da daraja sun tafi, babu abin da ya rage illa taqwa, sai tsoron Allah. Wasu abubuwa da kuke cewa wani daraja, ai babu daraja, ta tafi. Darajar ka shine tsoronka ga Allah a asircenka da bayyane, kaɗaitawarka ga Allah, nisantanka da shirka, Ka nisanci shirka, ka kadaita Allah, ka yi ikhlasi, ka kwaikwayi annabi wurin zantukan da ya faɗi, ka yi aiki da su gwargwadon iko, wurin abin da ya hana daga Allah ya kuma tsawatar, ka hannu ka tsawatu. Shi ne kawai darajarka, darajarka tsoronka ga Allah, na tsoron kada ka sarayar da haƙƙin Allah, na tsoron kada ka danne haƙƙin wani taliki don kada a kama ka gobe kiyama, ka zamanto cikin fallasassu. Shi ne kada tsoron Allah. Mun gane ko? Mala yake cewa ta'azimu atharil mu'azzamin, girmama gurabu na waɗannan da ake girmama su, min ulama, daga cikin malamai, aw min al-muluk, ko daga sarakuna, aw min ru'asa, ko da shugabanni, bi an tuhiya hadhihi al-athar, kaman a rayar da wayannan gurabu, wa turammam, a musu ainihin kamar renovation. Gane ko? A musu renovation. Wa tusanu, kuma a tsare su. Fa hada al'amal, wannan aiki, wasilatun min wasa'il shirk, wani tsari daga cikin tsanuka na shirka. Wa hada min dinil jahiliya, kuma ne daga cikin addini na jahiliya, yin addinin da ake yi da ka, ko addinin da ake yin shi da son zuciya ba tare da ilimi ba, kamar yadda wannan shine taken Yahudu da Nasara da kuma mushrikai, sannan da yan bid'a. Li'annahu ya'ti jilun fima ba'd, domin wani generation zai zo bayan nan, wa yaquluna, su ce, aw yaqulu lahum shaytan, ko shaytan ya ce musu, inna aba'akum, lalle iyayenku, ma tafaru bi hadhihi al-athar, ba su tsare wayannan gurabu ba, illa li anna fiha barakatan wa fiha khairan, sai dan akwai albarka cikin su kuma akwai alheri, shi yasa suka tsare. Wayannan generation din tunda ba su san abin da ya faru baya ba, fa ya buduna min dunillahi, sai su bauta ma wayannan wato abin girmamawa, su bar Allah. Li'anna al-jil al-awwal, domin shi first generation, hayya lahum al-asbab, shi musu tanadin wannan dalilai da ya kai su ga shirka. Kama fa'ala shaytan ma'a qaumi Nuh, kamar yadda shaytan ya mutanen annabi Nuhu, ya ce wannan dai ba za su shirka ba, amma bari ku sa su yi abin da na bayan su sun zo za su shirka. Lamma amarahu bi taswir salihin, da yadda ya zo ya same su ce, to me zai sa ku ba za ku yi wannan shawara ba, a zo a yi mutum mutumi na bayan Allah na gari don tunawa da su, li ajli an tub'atha fihi munashaqa ala al-ibada, ba dan komai ba, li ajli an tab'atha fihi munashaqa ala al-ibada, dan su encouraging ɗin ku akan yin ibada. In kun gan su tuna wannan fa shine wane, wannan mutum mutumin wane da na wane da na wane, to za su motsar da himman ku wurin ku yi musu ibada. Fahim kenan su wa'ancan da suka yi ginin mutum mutumin, assasu hada shay, su suka kafa fandisho na wannan biniyatin saliha, amma da niyya ta gari. Walakin sai dai ja'a jilun juhalun fa'abaduha, sai aka samu wasu generation wanda sun yi nesa da ilimi, jahilai ne su, sun mance wanda ya cancanta da ai mai ibada shi kadai, sai suka ci gaba da yin bauta ga waɗannan wato gumaka. Wa hada min fi'l jahiliya, wannan ya daga cikin aiki na wato yin amfani da ka da kuma yin amfani da san rai. Wa humul ladina yu'azzimuna athar al-ulama, sune masu girmama gurabu na manya-manya masu daraja, wa yuhafizuna alaiha, amma a wurin wato a taskace, a tsare shi, wa yasununa, kuma a kewaye, a kiyaye shi. Thumma tu'budu min dunillah, sannan a bauta musu a bar Allah, walau ala al-mad al-ba'id, ko da ba za a yi ibada ba sai can gaba. To kaga dai sai wani irin tanadi da wani irin tattali. Wa fala yaqul qa'il, kada mai faɗa ya faɗi, annasu al'ana ala dinin sahihin wa ala tauhid, ai yanzu mutane suna kan addini ingantacce kuma suna kan tauhidi. Naqulu, mu sai mu ce, la yaqtasiru an-nazaru ala al-waqt al-hadir, wato shi ganin ba zai takaitu ba akan wannan lokacin da muke cikin shi yanzu. Wa inna ma yajibu an-nazaru lil mustaqbal, abin da ya kamata mu kalla shine nan future.
Mu kalli gaba, ba iyakan yanzu ba. In na yanzu sun kuɓuta, to mu kuɓutar da na gaba. Mu yi ƙoƙarin cewa mu bi tsari na shari'a wanda zai sa yanzu a kuɓuta, a gaba ma a kuɓuta. Kada mu zo da abin da bai da asali. In na yanzu sun san cewa ba su da wata makawa sai dai bautar Allah, to kada na gaba mu yi abin da zai kai su su bauta wa Allah. Ma annal hadirin, su ma waɗanda suke nan yanzu, la tu'manu alaihim fitnatu aidan, ba a amincewa da ba za su faɗa fitina ba. Lakin al-mustaqbal ashad, sai dai can gaban shi ruwan tsoro. Yanzu da yawa da za ka gani haka abu yake, za ka ga mutum lafiya lau kuke tare da shi, amma saboda wani abu da yake nema da idon shi ya rufe, za ka ga yana neman cewa kai da Allah an cika tsanani, za na kan tamu da tsanani, ai akwai abubuwan da mun karraba za a ce mana hujja ne. Wallahi sai da ya nemi cewa ai wannan malamai a iya zuwa a sami su, akwai abin da za a iya samu na fa'ida a wurin su. Wallahi zai ga dama yana sai mai neman duniya, ko saboda neman ya san wani abu, ko saboda wata dama da ta kuce mishi. Wani ma sai ce bari a yi amfani da wannan ko da ba daidai ba ne ba, ai shi ma abocin ilimi ya san hanyar da yake bi, Allah ya yafe mishi. Kuma yadda na ji labari wani yake bayarwa, aka tura wani shi. Akwai wani malami masanin fiƙo ne, sai jarabawa ta same shi ta cuta, cutar kuma daga ɓangaren aljanu. Da za a ce malamin nan ya duba, akwai wacce ta fi shi daraja, wata mata da ake cewa baƙa ce ba, kullum cikin shedan kayan da ita yake, har tsirara yake mata. Ta je wurin manzon Allah ta roƙa, ya Rasulullah, ya kai mun addu'a a daina kayan da ni da shedan ɗin nan yake, zaman to Allah ya hana mai kowa zo ba zai samu dama ba. Sai ce to ga zaɓi, idan da za ki haƙuri ki tsaya ya ci gaba da yi a haka, amma in kin mutu sakamakon ki aljanna ne saboda haƙurin da kike yi. In kuma kin zaɓa addu'an, zan yi miki addu'an na ba zai iya ƙara zuwa ya bige ki ba, dan Allah zai kare ki ya tsare, ba zai samu wannan ba. Ita kuma da ta ji an faɗa da ci, to duniyar kwanan nawa ya rage? Ya ce ta yarda da haka. Sai ta ce to ya Rasulullahi, yana min tsirara, a yi addu'a kada ya samu damar min tsirara ya fito. Manzon Allah ya yi addu'a, ko shedanin ya zo ya bige ta ba ya iya ta tsirara ba. Ga shi mai tana cikin aljanna. Shi na Abdullahi dan Abbas da aka zo yake cewa kuna son ku san wace ce mace a aljanna? Ya ce ita ce wannan mata, kun ji labarin. To shi wannan malami, wannan jarabawa da ta same shi sai ya gaza. Aka ce malam, an yi magani duk ba a samu nasara ba, an yi kaza duk ba a yi nasara ba, me ya dace da a yi? Sai aka ce to dai a je a jarraba ne, ai ana samun nasara, a je a yi girka, in an yi ana nasara aljanun suna tafiya. A koko an rarrashe su daina motsawa, a yi musu abin da suke so na wanda suke faɗa na sharuɗa, ko goro ne za a kawo, kayan saki ne za a kawo, a dai hau kori ne. Malamin nan yadda aka yi, ana cikin yi, ashe a lokacin azumi ana cikin yi yana shirka, mutuwa ta cin mishi, mutu a mushirki. Shi kenan kaga ya yi asara ta duniya, ya kuma yi asarar lahirar shi, dan ya mutu yana aikata shirka. To shi yasa al'amarin yana da ban tsoro. Duk yadda za a yi kada ka yadda da wata hanya ta shirka. Duk abin da za ka sama aka ce sai an rafe, sai an yi wani abu can daban, ko za a je a bige baki, ko za a je a yi wani abu da sauran ire-iren su, kada ka yadda. Ka dogara kawai ga Allah. Mun fahimta ko? Ka dogara ga Allah, kada ka yadda. Wala yajuzu al-inayatu bi hadhihi al-athar, baya halatta a dinga kulawa da wayannan gurabu. Wa ma halakatil umam, kuma al'ummomin da suka gabata ba su halaka ba, illa bi mithli hada, sai da ire-iren wayannan. Wa huwa annahum azamu athara kubara'ihim, sai mai cewa su sun girma duk wani gurabu na manya-manyan su, hatta sarat awthanan fil mustaqbal, har suka zame musu gumaka a gaba. Bal wajibu ala al-muslimin at-tanabbuh li hadha al-amr, abin da ya zama dole kan musulmi shine su faɗaka ga waɗannan al'amura. Jama'a, daga cikin dalilai wanda sanda na samu wannan labari, irin fitilar da ta auku a yanzu ba a samun ire-irenta. Ku Fitina da ta auku a yanzu, mutane akwai waɗanda suke cewa wani halitta daga cikin halittun Allah shi ne yake ba su arziki. Saboda shi sun samu komai, ba sa buƙatar manzon Allah, ba sa buƙatar Allah, ba sa buƙatar kowa a na cewa su, wanda dama wanda ake buƙata idan ana cikin tsananin buƙata ko ana cikin hali na neman agaji, dama Allah kaɗai ake buƙata, ba a buƙatar hakan a wurin wani Allah. To amma su dama tun da suna tunanin cewa za su iya jingina da wani Allah su samu abin da suke buƙata, kuma daga cikin wanda ya fi kowa dama manzan Allah. To amma inda muke samun saɓani da su, manzan Allah duk wata halitta yana sama da ita, ya fi ta daraja, ya fi ta matsayi, ya fi ta kusanci, ya fi wannan halittar karbuwa a wurin Allah. To amma ba abin bauta ba ne ba shi. Shi ma mai yin ibada ne ga Allah, mai kaskantar da kai ne ga Allah. Saboda haka ba a yi mai ibada, ba a roƙon shi, ba a neman taimakon shi, ba a neman agajin shi na abubuwan da babu mai iya yi sai Allah. Allah kadai ake nema a wurin shi. In dai na abun da babu mai iya yi ne sai Allah. Mun fahimta ko? To shi sai ya ce to wannan mutumin dama daga garin Senegal ya taho. Ko da ya taho, wani mutum ne ya riƙe babban matsayi, to ni ɗan shi ne yake bani labari. Shi kenan. Akwai wani mutum a lokacin yana daga cikin matsayi, duka na san sunayen amma ba na buƙatar ambaci sunan. To shi wannan mutumin yana kan hanyar sunna ne. Saboda haka irin abubuwan da ake yi na kaskantuwa a gaban wannan shehin, a duk sanda ya taho nan Najeriya ana mai hidima, ana zagayawa da shi, yana shafa kan mutane, yana sa albarka da sauran abubuwan da ake, yana tattofe mutane, ya yi kaki ana shafewa, ana abubuwa da dai sauran ire-irensu. Shi wannan dai sun haɗu a wuri guda. To shi sai yake ganin cewa wancan yana girman kai, wannan girman kai, wannan menene har yake yin haka? Sai a lokacin aka ce mishi, ai wannan babban mutum ne a jiha, kwamishina ne. Sai ya shiru. Suna cikin tafiya da shi wannan muridin nashi da yake mai hidima. To shi kuma shehi yana nan kwas-kwas yana ta jan carbi. Sai ya miƙa mai ya ce, irin muƙamin da wane ke da shi, wannan mutumin da muka da shi, kai ma ga shi na baka, kai ma ka zama kwamishina na baka. To shi kenan mutumin nan kawai sai aka yi announcing an zaɓe shi kwamishina. Sai aka yi announcing an zaɓe shi kwamishina, shi wannan mutum. Duk wannan harkar da ku gani da shaidanu ake yi. Amma wanda bai sani ba, ba zai sani ba. Duk harka ce ake da shaidanu. To shi ɗan shi, wato uban ya riga ma ya mutu, to shi ɗan shi kuma ya tara musu dukiya. Ya bar dukiya ta a faɗa. To ɗan ne shi na sani, ɗan shi ma Allah ya karɓe shi. Sai yake ce mun saboda karantar da sunna da muke yi, kuma ni kullum sai na cewa kai ma sai mun jawo ka ga ka dinga yin salatul fati, duk dai wasu abubuwa ka dinga yin jauhara da wani abu, na ce a'a, kai ne muke ja, kuma ni na ma ci nasara kanka tunda na ci gidanka da yaƙi, tunda gidanka sun gane sunna, ana dai irin wannan ra'a muna yi. Shine sai yake ban labari ya ce to a haka ne zaka ce shi wane mu aje shi ba za mu dinga kaza ba. Jama'a, irin yadda fitina take kenan. To shi yasa sai daga baya sai na ji abin ya zo ya yi yawa, akwai ma wanda suka zo suka sa ma kansu suna, kun ji ma me ya faru da wannan da ake ce ma Abdu Inyas, na abubuwan da ya yi dai ba ku manta ba a kan to duk waɗannan abubuwan sai suke ta fitowa na waɗanda suke cewa shi Ibrahim Kaulaha bai haifa ba, ba a haife shi ba, da dai irin duk waɗannan abubuwan da suke. Wasu suka ce ma yana musaya ne da Allah. In dai kun san menene musaya, wanda duk aka ce kana musaya da shi, kamar yanzu idan aka ce wani mutum na da dukiya, ni ma kenan zai iya yiwuwa akwai abin da yake buƙata a wurina na dole, wanda ni ma akwai abin da nake buƙata a wurin shi na dole. Kowa dole ya jingina da kowa, kaga ban fi shi muke da ni dai muke da shi. To haka yake nuna cewa shi suna musaya ne da Allah. Shi Ibrahim Kaulaha ce wanda suke musaya suke yi da Allah. In ka ce musu to ga yadda ka'ida ta shari'a ta ce bawan Allah ne kaza, to me yasa ya mutu? Me yasa bai ci gaba da rayuwa ba? Yau da ya san cewa yau zai mutu, zai yadda ya mutu yau?
Yanzu a cikin mu akwai wanda kuke ganin ya yarda da cewa shi ya yarda ya mutu yau a karɓe shi? Kun taɓa ganin wanda zai ce ya yarda ya mutu yau, yana lafiya lau, bai rasa hankalin shi ba, bai rasa lafiyar shi ba, ba cikin wata damuwa yake ba, ga iyalan shi, yana ganin su, yana ci, yana sha, yana hidindimin shi, ci shi kawai mutuwa yake so da yi? Me yasa ya yarda ya mutu? Me yasa ya yarda ya tsufa? Me yasa ya yarda yake rashin lafiya? Me yasa ya yadda ake wulaƙanta shi, ake zagin shi, ko ake wasu abubuwa irin haka? Inda haka na da iko, ya za ka kai da irin wayannan abubuwan a rinjaye ka? To shi yasa al'amuran Allah madaukakin sarki ya kare. Allah ya tsare mu da tsarewa irin tashi. Mun fahimta ko? Wa zakara shaykhu shahidan bidhalik, malan sai ya ambaci abin da yake wato mai shaida kan haka, sai ya ambaci daran nan wata fi Makka, wannan wuri da ake ce ma wato kaman wuri ne na ganawa a nan Makka. Wayya makanu ya ce fi akabiru Quraish, wuri ne wanda manya-manyan Qurayshawa ke haɗuwa littashawur fil umuri muhimma, dan su shawara ga al'amura masu muhimmanci a wayannan wurare. Da zan na da fasara, wato hankali na ya kautu zuwa ga Darul Arqam, wanda lokacin zuwan musulunci ne ake haɗuwa a wannan gidan. To a wannan shi shi Darun Nadwa, gida ne na shawara, dattawa da manya-manyan mutane masu mukami a cikin Qurayshawa su suke haɗuwa a wannan gidan dan a yi shawara ga al'amuran da ya shafi mutane masu muhimmanci. To falamma ja'a al-islam, a lokacin da musulunci ya zo, wa zalatil jahiliya, wannan ibada da ake yi ta da ka da ibada da ake yi da son zuciya, na abin da ya shafi wato irin ibada da aka yi a da na yi da ka da yi da son zuciya, kaga haka ya wuce saboda zuwan musulunci. Baqiya mabna Darin Nadwa ala halihi, wannan gini na wannan ɗakin shawara ko na wannan gida da ake haɗuwa domin a yi shawara akan al'amura masu muhimmanci sai ya ci gaba ala halihi, akan halin shi, ila waqti Muawiya radiyallahu anhu, har zuwa lokacin Muawiya, Allah ya kara mishi yarda, littaballuki, domin a mallakun wa littifai bi sukuna, da kuma amfana da wuraren zaman, wata wiliya ala an hayatiya, da kuma a canza wurin daga yanda yake a da. Fashtara hadhihi dar, Muawiya sai wannan gida, min Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu, a wurin wannan sahabi, sunan shi kenan Hakim dan Hizam, Allah ya kara mishi yarda. Falaman nasu Hakiman ala zalika, sai mutane suka zo suka mishi kakkausan lafazi akan cewa dan me za ka sai da wannan gida? Aka ɓace shi. Ƙalu, suka ce mishi: lima bita hada al-athar min athari aslafina? Me yasa ka sayar da wannan gurabu daga gurbi daga cikin gurabun waɗanda suka gabace mu? Me yasa ka sayar da wannan gidan gado? Wa bita makramata Quraish, me yasa ka sayar da darajar Qurayshawa? Ai yanzu ka saryan ma da Qurayshawa darajar su tunda ka sayar da wannan gida. Qala radiyallahu anhu, shine sai ya ce, saboda ya fahimci tauhidi, ya fahimci addini, sai ya faɗi ya ce: zahabatil makarimu ila taqwa. Duk wannan abubuwan da kuke faɗi na wani ɗan wani, na cici da kai, na ni ne wani, duk ba sun tafi. Babu abin da ya rage sai tsoron Allah. Tsoron Allah ne idan aka samu mai shi. Duk mai tsoron Allah ya fi kowaye matuƙar wannan mai tsoron Allah. Allah cewa ya inna akramakum inda Allah atqakum, wanda duk ya fi ku daraja a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Sai ku yi rige-rige wurin samun tsoron Allah. Wa hada ma'khudun min qawlihi ta'ala, wannan magana da ya faɗi ya same ta ne saboda fahimtar shi da magana Allah. Allah ya ce inna akramakum inda Allah atqakum, wanda ya fi ku daraja, ya fi ku karamci, ya fi ku matsayi a wurin Allah su ne waɗannan da suka fi ku tsoron Allah. Hada, wannan huwa aljawabu sadid, ita ce amsar da ta dace, almuwafiq, wanda ya yi daidai bi kalamin Allah azza wa jalla, ga zancen Allah wanda ya buwayi kowa kuma ya girmama.
Wa hada min nuril basira, wannan ya daga cikin haske na basira. Duk wanda kaga ya faɗi wannan yana da kyan kai. Wa nuril iman, kuma yana daga cikin hasken imani. To fadalla, haka sai yuni ala annahu la yajuzu al-ihtifa'u bil athar al-qadima, baya halatta a dinga barin gurabu da daddu a ba su irin da daddan gurabu na ko gini wanda dadde a ce a bashi dan tsoron kada ya zo halakar da mutane. Li'anna hadha yaqulu ila shirki, domin zai iya kaiwa ga shirka, walau fi ma ba'd, ko da ba yanzu ba, ko da a gaba ne. Wanda bai ja'a bi sadd turuq al-mufdiya ila shirk. Wa dinu, shi kuma addini, ja'a ya zo da bi sadd turuq, da toshe duk wasu hanyoyi, al-mufdiya, masu kaiwa, ila shirki, zuwa ga shirka. Abinda wato malam ya faɗi kenan a ƙarƙashin wannan. Da fatan wannan zama da muka yi, Allah madaukakin sarki ya sa albarka a wannan zama da muka yi, kuma abin da muka faɗi shi Allah ya sa ya amfani mu, ya amfani bayan mu. Allah madaukakin sarki ya dace da mu kan abin da yake so kuma yarda. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.